Mutane su gane jam'iyyar APC an kafa ta a bisa doron kujerar da tafi kowace girma, wanda yake kan wannan kujerar shine jagora wanda yake a jiha. Da Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamnan Kano a APC, da shine jagora, ko ya zauna da Ganduje lafiya ko saɓanin haka. To ko kana so ko baka so, Sanata Barau shine jagoran APC a Kano. Saboda haka Sanata Barau ba wai don yana karɓar 'yan Kwankwasiya ba, ko yana kyautar motoci, ko yana kyautar babura, ko ya fi kowa kyautatawa al'umma. Wannan kyautatawar ba ita ce ta ba shi jagoranci ba kamar yadda wasu suke tunani. Constitution ɗin APC shi ne ya ba shi wannan damar.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
To farko, Malam Abubakar, yau fashin baki na zo in yi, saboda ka san an yi wata tambaya aka ce tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin waye jagora? Ni kuma na fito na ce babu jagora a APC Kano sai Barau Jibrin. To wannan na zo in jaddada amma da hujja, kuma na amsa wannan tambaya ne saboda hujja. Ka san wasu suna ganin kamar shiga rediyo ka shiga ne ka faɗa abin da kake so ko ka faɗi ra'ayinka. Mu muna da saɓanin haka. Mafi rinjaye, Malam Abubakar, mukan yi magana a bisa doron hujja. Abin da ya sa na ce Sanata Barau Jibrin shine jagoran APC a jihar Kano shine, na farko, ita jam'iyyar APC na farko dama haɗaka ce aka zo aka yi maja. Ni na taho daga ACN, wasu suka taho daga CPC da shauran jam'iyyu, aka dunkule aka samar da jam'iyyar APC. To waɗanda suka rubuta constitution ɗin wannan jam'iyyar akwai Malam Ibrahim Shekarau, akwai Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, suna cikin jigajigai, domin shi Kawu lokacin ma yana tarayya. Su suka tsaya suka yi wannan tsarin, kuma da suka yi wannan tsarin sun yi ne shi kansa Malam Ibrahim Shekarau don ya ci gaba da wato cin gajiyar wannan tsarin. A lokacin da ake wannan kokowar, ai shi ne zan baka labari, za ka yi min tambaya. A lokacin da Malam Ibrahim Shekarau suka yi wannan tsarin, babu kujerar da ta fi ta Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano, domin shi ne tsohon gwamna. Saboda haka suna gama tsara constitution ɗin jam'iyyar APC, aka yi mata rijista, aka yadda da ita. Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin yana PDP, yana gwamnan PDP a Kano, sai ya yi wuf ya yi kundin bala ya faɗo jam'iyyar APC. Yana shigowa, a doka waye jagora? Abubakar, kai na tambaya. Kaga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagora. Saboda haka ya zama jagoran APC, ya yi amfani ma da wannan damar ya yi mata shugabanci na farko, wanda ya ɗauko Abdullahi Tijjani Gwarzo, tsohon ministan nan, ya ba shi shugabancinta na jiha. Ya ɗauko irin su Salisu Sidi Abba, Allah ya ji kansa, su Murtala Sule Garo, su Sunusi Siraja Kwankwaso, da dama ya harhaɗa mutane, ya tashi shugabanci na APC na jihar Kano. Su suka fara riƙe ta. Kamar a addinin Musulunci ne ka ce suwaye suka fara karɓar shahada, to haka a APC su suka fara shugabanci, Abdullahi Tijjani Gwarzo, bisa sahalewar wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na me? A matsayinsa na gwamna. Da aka zo ana tafiya, Abubakar, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kammala gwamnansa. Yana kammalawa aka zo aka shiga zaɓe. Allah Allah yake, dama ya shiga APC saboda suna fama da rigima a PDP, yana ta neman hanyar da zai kashe PDP ya lalata ta a jihar Kano da Najeriya. Yana shigowa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan an yi wannan Aka zo ya tsaye da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamna. Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano. Ganduje yana zama gwamna, don ya tsaya ya miƙe ƙafarsa yadda yake so, sai ya kori Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin korarsa ake, yana son jama'iyyar, aka kore shi.
Ba buƙata ce ta siyasa ta kore shi ba a
Ka ɗauka buƙata ce ta siyasa, amma dai korarsa aka yi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kori Kwankwaso. Da ya kore shi, shikenan ya gyara zamansa, ya zo ya naɗi, ya yi sabon shugabanci, aka shugabantar da Abdullahi Abbas. Da aka zo ana tafiya ana tafiya, zaɓe ya zo, aka shiga zaɓe, Dr. Abdullahi Umar Kwankwaso yana jama'iyyarsa sabuwa ta NNPP, aka zo aka rubuta zaɓe, shikenan Kadimul Islama Ganduje ya ci zaɓe da inconclusive. Da aka zo zaɓe na biyu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama gwamnansa, sai ya ɗauko wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna. Aka shiga zaɓe, jama'iyyar NNPP ta kayar da mu. Da Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamnan Kano a APC, da shi ne jagora, ko ya zauna da Ganduje lafiya ko saɓanin haka, amma da shi ne jagora. Abin da ya sa na ɗauko wannan tarihin don mutane su gane jama'iyyar APC an kafa ta a bisa doron kujerar da tafi kowace girma, ita ce wanda yake kan wannan kujerar shine jagora wanda yake a jiha. To da aka yi zaɓe muka rasa sanatoci, muka tsira da sanata guda ɗaya. Wace kujera ce? Ta Sanata Barau. To ko kana so ko ba ka so, Sanata Barau shine jagoran APC a Kano. Idan kuma ba shi ba ne, ina so mai sauraro ko masu kallon mu su gaya min a bisa wannan tarihin. Abin da ya sa na ɗauko constitution, yawanci, saurara ka ji Abubakar, yawanci mutane suna shiga siyasa ko jama'iyya ba su san tsarinta ba. Ya kamata duk wanda zai yi siyasa ko zai yi jama'iyya, yake so ya tsaya shugaban mazaɓa ko na local government ko na jiha ko na tarayya, ko ya zama delegate a jama'iyyanci, ko yake so ya zama kansila ko ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, ya kamata ya shiga abin da ya sani. Wannan muna na yi ne don in ƙara faɗakar da matasanmu da yawanci 'yan jama'iyyar mu ma akwai waɗanda manya ne har sun yi shugabanci amma ba su san wannan tsarin ba. Za ka ji mutum kamar ya san wani abu, amma in ya zo maka zance sai ka ga ya shiga abin da bai sani ba. Ita siyasa, duk jama'iyyar da za ka yi mun tambaya.
Matakin tarayya yake mulkin sa, sannan kuma ga jagoran jam'iyyar da ka faɗa na baya, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shi ma kuma yana da mulki a matakin tarayya.
Ai ba saurara ka ji, zan baka amsa. Alhamdulillahi, wannan tambayar tana da kyau. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama shugaban jama'iyya na ƙasa zaɓaɓɓe ba jagora ba ne a Kano. Constitution bai ba shi wannan damar ba. Zaɓaɓɓe a jiha aka ce. Idan yau Ganduje ya shiga zaɓe ya zama national party zaɓaɓɓe, national APC chairman na ƙasa, ba zai zama jagora ba. Ka fahimta? Saboda wasu jihohi ne a ƙasa can aka zaɓe shi. Idan yau aka rubuta zaɓe wani ya zama gwamna, ko da Barau yana sanata, to wanda ya zama gwamnan nan ko yau ya fara siyasa shine jagoran APC. Saboda haka ba a ce na ƙasa ba. Wanda duk yake so ya nemi constitution ɗin APC, in bai iya karatu ba ya nemi wanda zai karanta masa. Wanda ya zama shugaba na ƙasa ko shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ka zama a jihar ka, ba za ka zama jagora ba. Amma yau idan aka ce kansila muke da shi zaɓaɓɓe a jihar Kano, kuma kujerarsa ita tafi kowace girma a APC, shi zai zo ya zama jagora. Saboda haka Sanata Barau ba wai don yana karɓar 'yan Kwankwasiya ba, ko yana kyautar motoci, ko yana kyautar babura, ko ya fi kowa kyautatawa al'umma. Wannan kyautatawar ba ita ce ta ba shi jagoranci ba kamar yadda wasu suke tunani. Constitution ɗin APC da ya aka tsara shi, wanda su Malam Ibrahim Shekarau, su Kawu Sumailan nan suka tsara, shi ne ya ba shi wannan damar. Saboda haka ina ƙara tambaya, wanda duk bai gamsu ba Ya je ya karanta constitution kuma ya zo ya mun gyara, zan karɓa.
Irin waɗannan maganganun, a wannan ya bugo can, wancan ya bugo can, duk daga jam'iyyar APC, sannan kuma an rasa samun tsayayyar matsaya, musamman ma waɗansu da suke ganin cewa gidan Barau suna ƙoƙarin su janye jam'iyyar APC su sa ta aljihunsu, kana kuma a gefe guda wasu 'yan jam'iyyar na ganin cewa hakan kamar ba daidai ba ne.
To kana janye abin da ba naka ba, wannan fa naka ne dama, a aljihunka yake, kai da kayanka. Yanzu kamar kai ne da gidanka da iyalinka, in ka zo ko ka yi sallama ko ba ka yi sallama ba, ai shiga za ka yi saboda gidanka ne. Amma wanda ya zo, ko da mahaifinka ne, in ya zo sallama zai yi ko ya dakata. To shi Sanata Barau Jibrin, APC yanzu tasa ce, shi ne jagoranta a yau a jihar Kano. Wannan kuma kyautatawa da yake yi na shi ne tsarinsa ne na haka na siyasarsa tun daga 99 da ya zama ɗan majalisar tarayya a Tarauni. Duk wanda ya je Abuja ɗan majalisar sai ya ɓuya, gidan Sanata Barau zai tafi, ya je kuma ya karɓe shi, ya kyautata masa. Ka san ita kyauta hali ne da tsari da halitta, wanda ba shi da ko me zai samu, wanda ba shi da irin wannan tsarin ba abin da ya dame shi. Kyautatawa Sanata Barau ita ce ta sa sai wasu suke ganin a'a, wannan kyautatawar da yake ita ce ta sa ake cewa shine jagora. A'a, constitution ɗin jam'iyyar APC shine ya bashi wannan damar.
Ba Alhaji Gidado, irin wannan karɓar 'yan Kwankwasiya da kuke ta yi, duba da irin aƙidar da suke da ita, kana ganin zai ba ku mafita a zaɓen ku na shekarar 2027?
Na'am. To abin da ya sa wato siyasar irin ta da haka ake yin ta, Malam Abubakar. Wasu ne tunda yanzu mafi rinjaye a cikin tsarin matasa ne, yanzu shekarunsu ya kai su ma fara ganewa. Tun da haka ake tafiyar siyasa. In ka kafa gwamnati, in dai za ka yi siyasa don al'umma, ko mu da muka yi APC an rufe ƙofa muka yi, ba mu tsaya muka yi siyasar yadda ya dace ba, shi yasa muka riƙa rasa ma wasu, muka zo jigajigai ma suka riƙa fita, har muka rasa irin su Kawu Sumaila ɗinnan, su Kabiru Alhassan Rurum, su Ƙofa, su Joɗe, su Butu-Butu. Duk rashin iya kamun ludayin tafikar da jam'iyyar da siyasa ne yasa. Amma ɗan siyasa na gaske kullum ƙaruwa yake so. Duk wanda ya zo ya sallama ya ce yana so ya shiga jam'iyyarka, ka karɓe shi, saboda ita siyasa da mulki kana tafiya ne, Abubakar, kana jefar da wani kana ɗaukar wani. Inda ka jefar da wani nan za ka ɗauki wani. Idan mutum ya shigo, ko ya zauna a APC ko ya ƙi zama, kai dai ka karɓe shi, akwai ranar da zai maka. Wani ko ya koma waccan jam'iyyar zai tuna ya ga irin halacci da kai masa da girmamawa da karamci, to sai ya ga ya zo ya baka ƙuri'a. Dama abin da kake nema kenan, ka ci zaɓe, kuma abin da kake nema yadda al'umma. Shugabannin yawanci abin da yasa suke shan wahala, garkama ƙofarsu suke, ba wanda sai sun zaɓi wanda za su yi waya da shi, sai sun zaɓi wanda za su zauna da shi, sai sun zaɓi wanda za su yi mu'amala da shi. Ita kuma siyasa, musamman shugabanci, ka zama ɗan majalisar jiha, ƙofar ka a buɗe take, ofis ɗinka a buɗe yake, kowa ya zo ɗayan constituency ɗinka. Ka zama sanata, haka ya kamata ka rungumi jama'a. Shi yasa Sanata Barau ai alheransa yanzu in ka duba gaba ɗaya jihar Kano yake yi wa duk abin da zai raba. Shi yasa ma kwanan nan ya ce a zo zai raba wa 'yan jama'iyya mazaɓu 484, ya ba shugabannin mazaɓu babura, ya ba shugabannin APC na local government 44 motoci, ya ba wa na shiya-shiya motoci, ya ba wa na hedikwata mota. Ka fahimta? Ya ce duk waɗanda suka sauka kansila, tsofaffin kansila, ya ba su babura. Ya ce duk waɗanda suka gama vice chairman ya ba su babura. Ya ce duk waɗanda suka gama ciyaman zaɓaɓɓe ya ba su babura. Wannan kyautatawa ce da kuma ko Allah ya taimake ka ka zama, to mutane sun san dama za ka iya, domin kafin ka zama ma kana riƙe al'umma. To ko baka riƙe ba. To a ƙarshe ina ƙara gaya 'yan jama'iyyata ta APC, wanda bai san tsarin jama'iyyar APC ba ya shige ta da ka, ya koma ya tambayi wanda ya sani, ko ya je ya nemi constitution, domin Allah da ya halicce mu ma cewa ya ka sanni kafin ka bauta mu. In ka kai matsayin da har za ka je kai rijista ka zama ɗan jama'iyya, ya kamata ka san dokokinta, da ƙa'idarta. Sanin dokokinta da ƙa'idarta shi zai sa, Abubakar, ka ci gajiyarta. Wani da ya karanta sai ya ga ashe zan iya zama delegate a mazaɓata, wani sai ya ga ashe zan iya zama kansila, ashe zan iya zama ciyaman, ashe zan iya zama ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko na sanata ko gwamna. Wanda Sanata Barau ɗin nan ya sha kira da cewar matasa ba tsaya za ku yi ta zage-zage a social media ba. Mutum ya tafi mazaɓarsa, ya je ya tsaya ɗan majalisar jiha ko na tarayya, ya ciwo, ya zo a dama da shi. Kuma amfanin ilimin da matasa suke ta yi kenan. Yau in aka duba nan gaba, in muna raye shekara nawa ne, mu ma duk elders za mu zama. Sai dai a zo a yi shawara da mu ko a bi mu har gida a ce ka yi fashin baki akan wani abu, domin yara masu tasowa sun taso, su za su karɓi ƙasar, su za su karɓi jihar, su za su karɓi duk wani mataki. Saboda haka ƙofa a buɗe take, ka san tsarin jama'iyyar APC don ka ji daɗin gudanar da ita. Na gode.